Salihan bayi sukan raba mutum gabarin son duniya zuwa ga son lahira. Salihan bayi sukan raba mutum daga ganin kanshi zuwa ga ganin wani, sukan raba ka da wannan. Duk salihan bayi ba abin da ba sa yi akan haka. Saboda haka yan uwa, wallahi mu kama abin da Allah ya baka, kwabo ne, shishi ne, naya ne, ka dai hidima bi kadri ma tuhibbuhu tanalu. Amma ba kar ka zo wajen hidiman nan ba, ka je ka kawo ₦5 ko ₦10, kuma kana da waya a hannunka, akalla wayar nan ta fi 30,000. Amma an zo an ce ga hidima, kai kuma ka je ka kawo ₦50 ko ₦100, ka ce abin da Allah ya baka kenan. Amma in ka tashi sa kati ko data, za ka sa abin da ya fi haka. To wayo ka yi ko a'a an maka wayo ne? In dai baka kawo ba za a yi, wallahi in baka kawo ba za a yi. In kuma aka yi nan za a yi abinci kuma a baka. Ba gara ka yin ba.
Wannan babban gori ne.
Eh?
Ai mana gori.
A'a, an tunatar dai. In dai baka bayar ba za a yi.
Ai karama kalla.
In kuma aka yi za ka ci. To ashe bai kamata ka tuna ba? Ya kamata mu falka, ya kamata mu tuna. Wallahi tallahi mu falka mu tuna. Wannan zawiyar ita ce da ake gangamin maulidin Shehu Tijjani bayan na Shehu Sani Kafanga. A ce dai maulidi da ake yin gangami shekara 50 da ta wuce bayan na Shehu Tijjani a Kano, na Shehu Sani Kafanga, wallahi sai dai nan. In dai ka rayu shekara 50, maulidin Shehu Tijjani ya girme ka, wanda ake yi a nan. Ban ce na Shehu Sani Kafanga ba, wanda ake kuma baba ya kai muƙaddami ne na Shehu Tijjani, shehi ne na ɗariƙan Shehu Tijjani, kuma wanda yake mai ma da madadi ya kai haka, amma saboda wata tawalu sai da ya je nemo izini wurin Shehu Sani Kafanga, saboda tawalu. Shehu Tijjani a Shehu Sani Kafanga shi kuma majizubi ne a cikin Shehu Tijjani, da shi da Shehu Atiku majizubai ne a cikin Shehu Tijjani. Saboda haka yan uwa, wallahi kar ku ji na ji Halifa yana addu'a Allah ya lamunce. To Allah fa ya lamunce mana, mu ne za mu nemi lamuncewa. Shi Allah ya riga ya yi, baba ya bar mana gidauniya gata. Wallahi ya tafi ya bar mana wannan ɗariƙan, ya bar mana maulidin Shehu Tijjani. In mun kama da ita, wallahi za mu kori duk ciwo da talauci da tashin hankali. Ya dai ishe ka, ko ina za ka ga ana kashe-kashe, duk kisan Kaduna, duk kisan Zangon Kataf, duk kisan Jos, duk fitinan da aka yi a Zaria, duk fitinan da aka yi a ko'ina da ka sani, Zamfara, ko'ina za ka ji ana kashe-kashe, amma ba za ka ji an je zawiyan almajirin Shehu Tijjani ba. Wallahi inda wanda ya ji ko ya daga mun hannu.
Shehu Abdulahad ma yayi wannan magana.
Wallahi ka bi wannan ka gani, in kana nan ne kawai ba za ka yi, wallahi sai kana yawo, wallahi sai kana yawo za ka ga wannan duk wannan bala'i. Kuma almajiran Shehu Tijjanin yana nan, suna nan. Ka duba duk bala'in da aka yi a Maiduguri, ba a je gidan Shehu Dan Killori ba, ba a je gidan Shehu Abul Fatahi ba, ba a je gidan Shehu Almiskini ba, hatta gidan Masharu Ibrahim Sale ba a je ba. Kuma almajiran duk suna nan. An yayyanka allaran momi, an yi menene, amma wallahi ba a je kusa da wurin ba, wallahi ba a je kusa da wurin ba. Haka mu ma nan, ka je Kaduna Birnin Gwari, ko kwanan nan na shiga, wallahi ran da muka shiga suka ce mana jiya jiya an shigo nan cikin garin ma aka yi kwasa, amma zawiyar mu da muka je, wallahi haka muka shiga muka fita, ba abin da ba a taba su ba ma, kuma suna wazifan su, wallahi suna wazifan su nan Birnin Gwari, wanda yanzu ma ba abin hanya, ba abin hanya. Saboda haka wannan kawai bai isa ƙaramin Shehu Tijjani ba.